Alhamdulillah, mun gode Allah subhanahu wa ta'ala. Watan farin ciki, ina cikin farin ciki ba don wani abu ba. In ka ga yadda al'ummar Kano suke wa Kashim addu'a daga Saudi Arabia, daga Madinatul Munawwara, wallahi duk mutanenmu suna wa Kashim addu'a. Suka ce ashe kwamanda, abin da kake faɗi akan Kashim ba zuga shi kake ba. In ka goyoyin da na karɓa kuma yau da na zagaya cikin garin Kano, in ka ga yadda ake wa Kashim addu'a, domin jiya na yi program na faɗi irin alheran da suke tare da Kashim da irin gudunmuwar da ibayar a Kaduna, a nan inda al'umma Allah Ubangiji ya haɗa su da ibtila'i, sojojin sama suka zo suka yi musu ruwan bama-bamai a Igabi Local Government, a Tudun Biri. Magana ta gaskiya, Kashim Shettima ya zama ɗa. Kashim Shettima, mun yadda kai wakili ne na Arewa, wakilin al'umma Arewa ne. Kuma Kashim Shettima, mun yadda kai mutum ne wanda kake da kishin Arewa, kuma mun yadda kai ne jagora Arewa. In ka ji yanda al'umma suke cewa, "Kwamanda, lalle ashe abin da kake faɗi akan Kashim gaskiya ne." Ce wallahi dama gaskiya ne. Kashim yanzu gangar jikin kuka ga, watan kan kuka gani, gangar jikin na baya. Sai Allah ya kai Kashim ya zama shugaban ƙasa, idan Tinubu ya gama, a nan za ku san Kashim ɗan kishin ƙasa ne, ɗan kishin Arewa ne. Kuma ina tabbatar muku a yanzu yanda Kashim ya san tsaro, ya san tattalin arziki, kuma shine ciyaman na kwamiti na tattalin arziki, to ina tabbatar muku cewa kakanmu ta yanke saƙa. Kashim ɗan albarka ne. Kashim, muna godiya mai girma mataimakin shugaban ƙasa. Allah ya saka maka da alheri, Allah ya maka tukuici da gidan aljanna. Wannan saƙo ne na faɗa domin buɗaɗɗen saƙo ne, saboda farin ciki. Na shiga cikin farin ciki da annashuwa a yanda al'ummar Kano suke maka addu'a, suke yabanka, da sauran mutane da suke duba social media da maganganu na daga Maka zuwa Madina zuwa Riyadh har zuwa Egypt da sauran su Dubai. Wallahi in ka ji abin da suke faɗi akan Kashim, Kashim za ka yi mamaki. Har daga India, Germany, duk an bugo mini waya, saboda ba dan wani abu ba, sun yarda sun ce ba koɗa ka nake ba, ba kuma ziga nake maka irin ta 'yan siyasa ba, domin wannan abin da ka yi na wannan ibtila'i da mutanen nan isa mu akan irin zaman da kai, kuma na ɗauki bidiyo na je na yi postin duniya a social media, za ka ga irin alherin da mutane suke maka addu'a akan zuwa da kai kawai baka kyamaci talakawa ba, ka rungumi 'ya'yansu, ka zauna da su a lokacin da suke cikin jini. Kashim Shettima, mun yadda kai shugaba ne, mun yadda kai za mu bi, mun yadda mun sadaukar da rayuwarmu a kanka, mun yadda dukkan abin da ka ga, duk inda ka ja mu za mu bi ka, inda ba za mu bi ka ba kawai sai dai ka ce idan mu saba Allah, wannan ne ba za mu yadda ba. Kuma na san cewa inda ka taso gidan malamai, wallahi ba za ka ce mu saba Allah ba. Amma dan haka alheri ina tare da kai Kashim, mu ko muna tare da kai, mutanen Arewa suna tare da kai, musulmi suna tare da kai, kiristoci na kirki ba irin su Babu ba suna tare da kai, ba munafukai a cikin musulunci ko munafukai a cikin kiristoci ba, duk suna tare da kai, saboda mutum ne kai wannan baka da bambanci, sannan baka da kyama, sannan ka yarda duk wani mai addini zaka iya mu'amala da shi, tunda magana ce ta siyasa. Kuma hakan da kai, ka yi koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya yi mu'amala da Yahuda, ya yi mu'amala da Kiristoci. Don haka muna gode maka, kuma ina tabbatar maka goyon baya yanzu muka fara baka, kuma yanzu muka fara nemo maka magoya baya da yadda Allah subhanahu wataala, domin mun san shugaba ne kai da za mu tsaya kai da fata mu yi rigima akan neman yanci, mu yi rigima akan kare mutuncinka, mu yi rigima akan kare ofis ɗinka, mu yi magana akan kare bukatunka na ƙasa da al'ummar ƙasa. Don haka Allah Ubangiji isaka maka da alheri. Muna tare da kai, 'yan Arewa suna tare da kai, mutanen Najeriya, mutanen arziki suna tare da kai, malamai suna tare da kai, masu kuɗi suna tare da kai, sannan sarakuna suna tare da kai. Amma duk idan ya kasance mutane ne da suke son talaka, domin a cikin malamai akwai waɗanda ba sa son talaka, dillalan mama sodi. Haka kuma a cikin sarakunan ma mun san akwai waɗanda ba sa son talakawa, dillalan mama sodi. Amma Allah ina tare da kai, mu talakawa muna son ka, babu fashi, za mu bi ka ba tare da kyama ba. Mun yarda da kai, mun yarda cewa yanzu kai ne jagora a Arewa a siyasa, kai ne jagora a Arewa watan na shugabanci.
Allah ya saka maka da alheri, kuma al'umma za mu ci gaba da nema maka goyon baya har da nan muna tare da kai har Allah ya sa ka zama shugaban ƙasa. Idan Ubangiji ya sa Tinubu ya gama, ba wanda za mu sa a gaba sai kai. Don haka duk wanda zai watan rigima da kai, to ya yi rigima da Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin ba kai kaiwa kanka ba, Allah ne ya maka tun da kana kwamishina har ka komo ka zama gwamna, ka zo ka zama sanata, ka zo ka zama sanar president. To yanzu ƙwaya ɗaya ce kujerar da muke gani da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kana da shekaru 57, kana da saura, za ka kama mulkin Najeriya da ƙarfin ikon Allah. Za mu yi addu'a, masoya za su yi addu'a, za mu sa a yi addu'a, Ubangiji ya tsallakar da kai daga tarkon muƙiya, sannan kuma ya haɗa ka da masoya na haƙiƙa, sannan kuma ya haɗa ka da mutanen kirki. Allah ya saka maka da alheri, mun gode ƙwarai da gaske.